Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da dare. Shi kuma wannan na warware sihiri ne, ko da da baƙin aljani aka yi. Allah yadda kana yi take yanke zai warware. Wallahi kuwa. Duk inda za ka gane cewa ya warware, zufa za ta karyo maka, za ka ji ka rinƙa gyaɗa ko hamma cikin biyu ɗaya, ko kuma jikinka ya mutu, ba abin da kake buƙata sai bacci. Kana yin baccin nan ka tashi, wallahi za ka tashi garau da izinin Allah. Ko da baka yi baccin ba, ƙalau za ka tashi. Wallahi. Abin da ake yi, ana samun ganyen gamji da ya zuba ƙasa. Wallahi sirrin nan na ba da shi ba wai a nan ba, a majamu'a da yawa na babba da shi, kuma tsakanin Allah yana yi, ni ma bani shi aka yi. Yawwa. Aka samu ganyen gamji wanda ya zuba ƙasa, kowace rana ana ɗiban shi. Sai a zo a haɗa shi da kashin tunku a daka, sai a rinƙa hayaƙi. Dan Allah a jarraba wannan ko gobe, ko yanzu ko gobe a jarraba shi da Allah. Yawwa, yana yi sosai gaskiya, hayaƙi kawai ake yi. Tsakani ga Allah yana yi daidai gwargwado. To Allah ya mana jagora. Daga almajirin ku Muhammad Tukur Ibn Bano wannan bashi Kaduna. Allah samu dace, Allahumma amin. Tsakani ga Allah muna jin daɗi kuma muna godiya duk malaman da suke ɗan tunkuɗo mana da asararai. Gaskiya muna godiya. Ubangiji Allah sanya mu dace, Allah ya mana jagora kuma ba mu da abin da za mu faɗa gaskiyar lamari sai dai godiya ɗin da abin da za mu faɗi. To gaskiya mun rage ne. Ubangiji Allah dai ya mana jagora, ya sa mu dace, Allahumma amin.